Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaɗu bayan ganin bidiyon Matashiya TV na ranar ruwa ta duniya. Gwamnatin Kaduna ta sanar da cewar babu ranar buɗe makarantu a jihar saboda fargabar tsaro. Mazauna jihar Filato a Najeriya sun koka bayan da gwamnatin jihar ta dakatar da zirga-zirgar babura a jihar. 'Yan bindiga sun sace mutane 60 tare da kashe wasu 13 a mabambantan hare-hare da suka kai. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 16 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan bakwai shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin jihar Kaduna ta dakatar da buɗe makarantu a jihar ba tare da saka wani lokaci na buɗewa a nan gaba ba. Gwamnan jihar Malam Nasir El-Rufa'i ne ya sanar da hakan yau Litinin yayin taron masu ruwa da tsaki akan ilimi na jihar. Gwamna El Rufa'i ya ce an ɗauki wannan mataki ne domin samun bayanai a kan tsaro na jihar. Sannan ya gargaɗi mutanen jihar da su kula domin gwamnatin jihar ta sake aike da jami'an tsaro don yaƙar masu garkuwa da mutane. Sannan gwamnatin za ta ci gaba da kula da ɗaliban jihar daga hare-haren 'yan bindiga a daidai lokacin da ake ci gaba da kai hare-hare ga ɗaliban da ɗaiɗaikun mutane a Kaduna. Gwamnatin Kaduna ta rufe makarantu a jihar sakamakon ci gaba da kai hare-hare tare da sace ɗalibai a makarantun jihar. A halin yanzu dai akwai ɗalibai da dama da ke hannun 'yan bindigan waɗanda ke tsare a hannunsu ba tare da an kuɓutar da su ba. Gwamnatin Kaduna ta sha alwashin kawar da 'yan bindigan da suka dabi jihar ba tare da yin sulhu da su ba. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya nuna damuwarsa ganin yadda al'ummar ƙaramar hukumar Kunci ke ciki, wato a bisa halin da suke ciki. Rashin samun ingantaccen ruwan sha shi ya jefa su matsanancin halin da suke ciki a baya. Matashiya TV ce ta zaƙulo wannan labarin tare da wallafa shi a ranar ruwa ta duniya da aka yi na shekara ta 2021. Ga wannan rahoton.
Ni gaskiya Matashiyar ma zan fi wa godiya tun da ita ta yayata mu.
Hankali ya kwanta. Wancan karan mun yi korafi harka ta ruwa, to alhamdulillah ruwa ya samu tsakani da Allah, kuma idan ku ya gane mu.
Yau yanzu ruwa ya samu ko ina, alhamdulillah. Mune Allah godiya, mune maku.
Tun da muke a rayuwarmu, wallahi ba mu taɓa sanin za mu kai matsayin haka ba. Muna da rayuwarmu ga wannan abu da aka yi mana na alkhairi.
Yau Musa Umar wannan wanda ya ana aiki, Allah saka mai alkhairi.
Mutanen nan da kuke gani su ne mazauna ƙauyukan garuruwan Kuku, Baje, Gwalaida da wasu yankunan da ke tsananin matsalar ruwan sha a baya waɗanda muka bayyana muku a ranar ruwa ta duniya na shekara ta 2021. Bayan sakin faifan bidiyon da muka yi yayin da muka zaƙulo halin da mutanen nan ke ciki waɗanda suka bayyana tare da ganewa idonku halin da suka daɗe suna fama da shi na matsalar ruwan sha. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaɗu bayan ganin bidiyon tare da umartar ma'aikatar samar da ruwan sha ta ƙasa domin yin aikin gaggawa yadda za a rage musu raɗaɗin wahalar da suke ciki. Hukumar samar da ruwan sha a Najeriya ƙarƙashin ministan ruwa Injiniya Suleiman H. Adamu sun yi aikin gaggawa jim kaɗan bayan ganin halin da mutanen ke ciki na tsananin wahalar samun ruwan sha. Tawagar Matashiya TV ta ziyarci dukkanin wuraren da aka samar da waɗannan rijiyoyi guda biyar waɗanda suke a mabambantan wurare kamar 'yan guda, Baje, Madaka, Kuku Agalawa da kuma Gwalaida, kuma a nan ne rijiyar nan take kwalli ɗaya tak wadda suka ta'allaka da ita a baya. Aƙalla manya-manyan rijiyoyin ruwa aka samar guda biyar a tsakanin yankunan, kuma dukkaninsu masu amfani da hasken rana domin sauƙaƙawa halin da mutane ke ciki. A sakamakon haka, wasu daga cikin mutanen da muka zanta da su a baya ke nuna farin cikinsu da godiya ganin yadda a wannan lokaci gwamnatin tarayya sukutum ta san da zamansu tare da kulawa da su.
Wa'anda bakin duk wanda ya sa hannu aka yi wannan abu, Allah saka mai da alheri. Kaga yanzu fate-fate, ɗan dambu da yar tafasa muna ci hankali kwance.
Amma gaskiya yanzu ruwa kam alhamdulillah Ya samu. Gashin muna cikin 'yan tsiraru har mu shugaban ƙasa har ya san da mu, har aka taimaka mana. Da muna shan ruwa da mu da dabobi da jakai da shanu da raƙuma da kannuka muna sha, amma yanzu alhamdulillahi ruwa ya samu. Gaskiya mun gode, tun da yanzu tsakani na ga Allah har na samu lafiya. Da kaina ina jin na taɓa gaya muku ba ni da ko gashi a tsakiyar kaina, amma yanzu gashi ya samu a kaina. Yara na guda bakwai ɗin nan da suke zuwa ɗaukar ruwa, alhamdulillah na tura su makaranta. Matata kuma da ta ke ɗaukar ruwan nan yanzu ta samu ta koma yin fura.
Hankali ya kwanta. Wancan karan mun yi korafi harka ta ruwa, to alhamdulillah ruwa ya samu tsakani da Allah, kuma idan ku ya gane muku. Injiniya Suleiman Adamu, Allah Ubangiji ya saka mai da alheri. Shi ma da ya jajirce aka umarce shi kuma ya zo ya aiwatar, dan wasu ana umarta su ba kuma sa aiwatarwa.
Mun gode wa Allah, mun gode wa dukkan wanda suka yi mana wannan aiki. Alhamdulillah, mun gode musu. Allah ya saka musu da alheri. Dukkan wanda ya man dalilin yin wannan abu, to mun gode masa.
Yau Musa Umar wannan wanda ya ana aiki, Allah saka mai alkhairi, saboda muna cikin wannan yanayi na wahala na ruhin ruwa, kuma ku kun gani gashi Allah ya taimake mu. Mun samu gashi muna sha, muna ba dabbobin mu, muna ta yafi ma ga kun gani muna ta yi.
Sakamakon da muna cikin wani yanayi na ruwa wanda yake yana rage mana ibada, yana rage mana zuwa makarantun yara. Amma yanzu alhamdulillahi, alhamdulillahi, cikin minti 1 zuwa 2 kan wannan aiki da kamana Allah ya biya wani buƙata.
Da wannan rijiya guda ɗaya gare mu, in ka zo ka sa layi sai kai kwana 2, kwana 3 baka sami ruwan sha ba. Amma yanzu alhamdulillah cikin minti 5, minti 6, kai cikin saƙon ma in ka zo za ka sami ruwa ka sha.
Sunana Abdullahi Shaibu daga cin garin Kuku. A baya mun tsinci kanmu a wani yanayi mara daɗi. An sa mana kawunan famfo, duk inda ka ga dama za ka je ka murɗa ka ɗebi ruwanka. Mutane kuma sun samu kwanciyar hankali, sun samu nutsuwa. Mun wa matashiya a godiya, kuma sannan shi ma ministan ruwa mu ne masa godiya.
A ɓangaren gwamnatin tarayya, ministan ruwa Injiniya Suleiman H. Adamu ya ƙaddamar da buɗe wannan famfuna masu amfani da hasken rana guda biyar a ranar Alhamis 15 ga watan Yuli na shekara ta 2021. Tawagar ministan ta ziyarci wannan waje don ganewa idan su halin da ake ciki da kuma mafitar da aka samar cikin gaggawa kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarni. Injiniya Suleiman H. Adamu ya yi jawabi kamar haka.
Wani bidiyo da ya dinga yawo a cikin duniyar gizo wanda ta nuna muna wasu ƙauyuka suna bayani kan irin wahalar ruwa da suke ciki, kuma suna roƙon a zo a tallafa musu saboda sai sun tafiya wajen mil nawa kafin zai samu ruwa, za ga rijiya ɗaya. Wato daga hotunan ne da wannan bidiyo da aka abin nan, to abu ya sosa mana rai ƙwarai da gaske, wanda kuma ya sosa shugaban ƙasa rai. Saboda haka ya umarce mu da a zo a san yadda za a yi a tallafa wa wannan bayan Allah da aka ga cikin kuncin da suke ciki na rashin ruwa. To shine aka zo wanda muna da muka yi wato aikin gaggawa, emergency, aka sa aka zo aka yi, aka ga inda abin ya fi tsamari, rijiyoyi da na sola, rijiyoyin burtsatse da kuma famfon sola. To shine kuma na san an gama aikin tuntuni, an kawo mun hotuna na gani, amma na ce ni ma ya kamata in zo in gani da kaina in tabbatar da cewa wannan ayyuka an yi. Kuma na zo na gani, alhamdulillah na gamsu, kuma na tabbatar cewa lallai an ji jiki a nan wajejen gaskiya, ko ana kan jin jiki ba.
Sannan ya ja hankalin mutanen yankin don ganin sun kula da famfunan ruwan da aka samar musu na zamani masu amfani da hasken rana domin samun sauƙin halin da suka shiga a baya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da YouTube a Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a Wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓenka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To barkanmu da dawowa. Al'ummar jihar Filato sun koka a bisa yadda gwamnatin ta dakatar da sufurin babura masu kafa biyu da babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu a ƙwaryar birnin jihar. Mazauna ƙananan hukumomin Bukuru, Jos North da Jos South sun bayyana cewar matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka ya shafi dukkanin ɓangaren rayuwarsu. Mafi yawa daga cikin 'yan kasuwa a jihar na rufe wuraren sana'arsu sanadin rashin samun abin hawa, musamman ga mutanen da ba su da shi. Gwamnatin jihar ce dai ta dakatar da zirga-zirgar babura masu kafa biyu da masu kafa uku a ƙwaryar birnin jihar sanadin ayyukan sata da ƙwace da ya yawaita a jihar. Gwamnatin ta dakatar da hana babur mai kafa uku a yankunan, wato mai kafa biyu a yankunan kwata-kwata, sannan ta takaita lokutan hawa babur mai kafa uku zuwa ƙarfe 7 na dare. Sai dai mutanen da ke mu'amala a yankin sun koka ganin cewar hakan ya shafi rayuwarsu baki ɗaya. Mutanen sun buƙaci gwamnatin jihar da ta baiwa masu babur mai kafa uku damar zirga-zirga a sauran awannin don sauƙaƙa musu hanyar sufuri ga jama'ar da ke mu'amala a yankunan. Aƙalla matafiya 60 'yan bindiga suka sace a jihar Sokoto. 'Yan bindigar sun tare babbar hanyar Sokoto zuwa Gusau tare da awon gaba da matafiya da dama. An sace matafiyan ne a ranar Lahadi yayin da suke kan hanyar su ta tafiya daga Sokoto zuwa Gusau. Wata majiya ta ce an kashe wasu daga cikin mutanen yayin da 'yan bindigar suka tare babbar hanyar. Wani da abin ya faru a gabansa ya shaida cewar 'yan bindigar sun sace mutane 50 yayin da suke kan hanyar su, kuma daga cikinsu akwai fasinjojin da ke motar sufuri ta jihar Sokoto. Haka kuma akwai wasu fasinjojin da ke wasu motocin waɗanda ke safarar masu zirga-zirga a jihohin. Wani jami'in gwamnati a jihar Sokoto ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai bai bayyana adadin mutanen da aka sace daga matafiyan ba. Jihar Sokoto na daga cikin jihohin da ake fama da matsalolin tsaro daga jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Daga jamhuriyar Nijar kuwa, 'yan bindiga sun kashe mutane 13 a jihar Tillaberi ta ƙasar. 'Yan bindigar sun kai harin ƙauyen Wuye na jihar. Mutanen da aka kashe manoma ne, sannan 'yan bindigar sun kai harin ne a kan babura. Ana zargin mayaƙan ISWAP ne suka kai harin, mayaƙan da ke ikirarin jihadi a yammacin Afirka. Jihar Tillaberi na fuskantar har-hare daga mayaƙan ISWAP wanda harin ke sanadiyar rasa rayukan mutane masu yawa. A wasu lokutan ma harin kan ritsa da jami'an tsaron ƙasar. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labarai a wannan lokaci na wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Muhammad Tahir Riskuwa, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.